Jaruma Nafisa Abdullahi ta sanar da ficewarta daga ci gaba da bayyana a shirin Labarina. Daga ƙarshe dai, fitacciyar jarumar na a masana'antar shirya fina-finan Hausa da Kannywood, Nafisa Abdullahi Sumayya a shirin Labarina, ta sanar da ficewa daga cikin shirin bayan ƙarewar zango na huɗu na shirin a ranar 1 ga watan 1 na shekarar nan ta 2022. Jaruma Nafisa Abdullahi dai, wacce aka shafe tsawon lokaci ba tare da an ganta a cikin shirin na Labarina ba, sakamakon sace ta da aka nuna masu garkuwa da mutane sun yi a cikin shirin, an daɗe ana ta yaɗa jita-jitar ficewarta daga cikin shirin na Labarina, la'akari da kasancewarta jigo a cikin shirin, amma aka sauya akalan labarin tare da ci gaba da tafiyar da shi ba tare da ita ɗin ba. Duk da dai labarin yana tsaye bai goce ko karyewa ba. Duk da babu wata tartibiyar matsaya daga masu shirin ko wata sanarwa da suka fitar da ke nuna cire Nafisar ko wani saɓani da aka samu, to daga ƙarshe dai jaruma Nafisa Abdullahi ta kawo ƙarshen wannan jita-jitar da ta daɗe tana yawo tsakanin masu kallon shirin na Labarina, musamman ma a shafukan sada zumunta na zamani, ta hanyar fitar da wata sanarwa game da matsayar ta kan ci gaba da fitowa a shirin na Labarina ko akasin haka. A wata takardar sanarwa da ta wallafa a ɗaukacin shafukanta na sada zumunta, jarumar ta bayyana dalilinta na ajiyewa tare da dakatar da ci gaba da bayyana a shirin na Labarina, wanda ya saba da hasashe da kama-kaman tashar da wasu ke yi na zargin matsala aka samu tsakaninta da masu shirin. A cikin takardar sanarwar da Nafisar ta fitar dai, ta bayyana dalilin da yana ganinta a cikin shirin na Labarina, wadda kuma ba za a sake ganin ta ɗin ba, da wasu ayyuka da hidindimu da suka shafi rayuwarta, wadda wannan ba zai bata damar samun lokacin ci gaba da aikin ba. Kuma kamar yadda ta nuna, babu wata matsala ko saɓani da aka samu tsakaninta da kamfanin Saira Movies, don haka ko da ba ta cikin shirin Labarina, alaƙar zumunci da ke tsakaninta da kamfanin Saira Movies yana nan kuma zai ci gaba. Haɗe da takardar sanarwar kuma dai, jaruma Nafisar ta liƙa wani rubutu cikin harshen Hausa inda take cewa: Labarina shiri ne da nake alfahari da shi a duk inda na shiga. Kamfanin Saira Movies kuma kamfani na ne saboda mun jima muna aiki tare. Ina mai baƙin cikin sanar da ku cewa ba zan ci gaba da aikin Labarina ba. Dalili shine rashin samun lokaci na yadda ya kamata. Ina da nawa harkokin kasuwancin da karatu da nawa kamfanin da nake gudanarwa, sannan kuma da nawa shirin wanda ni ma nake ƙoƙarin fara shi nan ba da jimawa ba. Ba zan ce a jira ni sai sanda na samu lokaci ba, dole za a ci gaba da fim ɗin Labarina ko da ni ko ba ni. Ina ba dubban masoya haƙuri akan fitata daga shirin, alaƙata da Saira Movies za ta ci gaba da tafiya lafiya, babu hayaniya ko cin zarafi. Allah kuma ya ba su sa'a wajen kammala sauran shirin. Nafisat Abdullahi. Sai dai bayan fitar wannan sanarwa ta Nafisa Abdullahi, wata majiya ta kusa da masu shirin na Labarina sun bayyana mana cewar saɓani aka samu tsakanin ita Nafisar da kuma darakta Aminu Saira, wanda ya jawo tun ma kamun ta fitar da wannan sanarwa aka kaɗa labarin ta hanyar nuna an sace ta, wanda kuma a kashi na 13, wanda shine ƙarshen zango na huɗu na shirin, aka nuna gobara ta kama ɗakin da masu garkuwa da mutane suke tsare da Nafisar, kuma jikinta ya babbake gaba ɗaya, wanda kuma kai tsaye hakan ke nuna hanya ce mai sauƙi da za a maye gurbin Nafisa Abdullahi da wata jarumar. Kuma a je a dawo dai ba wata jaruma bace illa Fatima Abdullahi Washe ake hasashe, la'akari da wata wallafa da Aminu Sairan ya tun a kwanakin baya a lokacin da ya saka hoton Washar a shafinsa yana tambayar 'yan kallo kan inda za ta bayyana a cikin shirin Labarina, wane gurbi suke tunanin za ta maye a cikin jaruman shirin, wanda hakan ya jawo muhawara sosai tsakanin masu kallon shirin a wancan lokacin, wanda sai yanzu aka fahimci takamaimai abin da daraktan yake nufi. Sai dai duk da ba wannan ne karan farko da kamfanin Saira Movies ke aiki da Nafisa Abdullahi a fina-finansu ba, sai dai ba wannan ne kuma karan farko da ake samun matsala tsakanin Aminu Saira da jaruma Nafisar ba. Domin kuwa duk da sanya aikin fina-finai irin su Toron Giwa, Laifin Daɗi, Ɗan Marayan Zaki, Ya Daga Allah, Fi Sabilillah, Mahaifiya da sauransu, amma kuma sun samu saɓani a kan fim ɗin Ɗakin Amarya, wanda tun da farko Nafisa ce aka tsara za ta fito a cikin shirin na Ɗakin Amarya, amma sai da aka zo ranar da za a fara aikin sai Nafisar ta ƙi halartar wajen ɗaukar shirin, ta tafi wajen aikin fim ɗin Adamu Zango mai suna Zango a wancan shekarun, wanda wannan dalilin ne ya jawo aka maye gurbinta da jaruma Aisha Aliyu Tsamiya a gurbin rawar da za ta taka ɗin. Ku ci gaba da kasancewa da tashar Nagudu TV don jin hirar da za mu kawo muku da daraktan shirin na Labarina, wato Aminu Saira, game da wannan lamari da wasu ke gani da zuwan ƙarshen shirin na Labarina ne, tun da dai babu Nafisar, duk da Sumayyar tana nan.